Inda da yardar Ubangiji a daidai wannan lokaci za mu kasance ne da Dr. Abdallah Usman Umar Gadon Kaya, wanda da shi ne za mu tattauna musamman akan falalar Ramadana da kuma abubuwan da ya kamata a ce al'umma su yi a daidai wannan lokaci. Akan makalla, barka da shigowa ɗakin gabatar da shirye-shirye na Arewa Radio.
Barka da asuba.
To, barka da malam, barka da shigowa. To, insha Allahu kai ma za mu baka dama idan shirin namu ya shura domin mu ji daga bakinka ko kuma tambaya da kake da ita ga malam. Ga malam, kai tsaye mu je ga maudu'in wannan tattaunawa, kasancewa ƙasa da makonni 3 ya rage mana mu shiga watan Ramadan. In aka fara daga farko, me ake nufi da Ramadan? Kuma me ya kamata a ce al'umma su yi a daidai wannan lokaci, duk da cewa akwai abubuwa da dama da suke shigowa musamman a ɓangaren al'umma a wannan lokaci?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu.
Barkanmu da kasancewa a wannan babban gidan rediyo mai albarka, gidan rediyon Arewa 93.1 a cikin ƙoƙuwar birnin Kano, Najeriya. Muna godiya ga Allah da ya mana arzikin wannan gidan rediyo. Muna godiya da Allah da Allah ya haɗa mu da ma'aikata gidan wannan rediyo da suke kula da al'amura na addini da karantar da al'umma. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya muku albarka kuma ya ciyar da wannan gidan rediyo gaba, ya kare dukkan fitintinu da dukkan damuwa. Allah kuma ya kawo alkhairi, Allah sa wannan gidan rediyo ya zama alheri a cikin al'umma. Kuma muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske dangane da kulawa da da'awa da ake yi da karantar da mutane da ainihin wato zaƙulo maganganu na wa'azi da jan kunne da faɗakarwa da ake jefawa lokaci-lokaci. Kun zo da wani tsari na daban waɗanda ba kasafai za a samu wani gidan rediyo yana zuwa da irin wannan tsari ba. Fatanmu dai Allah Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba ku tawfiki, ya ba ku dacewa, kuma shi Ubangiji ya yaba sama da yabawar mutane. To, kamar yadda ɗan uwa kai bayani, lallai muna fuskantar watan Ramadan. Duk wani abu mai muhimmanci yana buƙata a yi masa kimtsi, a yi masa shiri ƙwarai da gaske. So shi wannan watan Ramadan wata ne wanda yake mai albarka, wata ne mai alkhairi. Abin da ake nufi da watan Ramadan shine wani wata ne da Allah ya keɓance shi, ya shar'anta a azumce shi tun daga farkonsa har ƙarshensa, tun daga farkonsa har ƙarshensa. Kuma wannan azumi abu ne wanda yake ibada ce ga sauran al'ummomi ma da suka gabace mu. Ba wai mu kaɗai ne musulmin wannan zamani ko al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kaɗai za su yi azumin watan Ramadana ba. A'a, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku wanda ku imani, an wajabta muku azumi akan ku kamar yadda aka wajabta ga al'ummomin da suka gabace ku. Malaman tafsiri, Allah musu rahama, cikinsu akwai al-Imam Sa'idi rahimahullah, a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan aya ya ce: ƙala ba'adu al-ulama fi tafsiri hadhihi al-aya, wasu malamai sun faɗa dangane da fassara wannan aya, ya ce: ibadatu siyami maktubatun alal anbiya'i wa ala umamihim. Ibada ta azumi ai tuntunin an wajabta ta, an rubuta ta ga annabawa duka gaba ɗaya da kuma al'ummomi waɗanda suka gabaci wato wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yace min Adama ila akhir dahri, tun daga Annabi Adam har zuwa ƙarshen zamani, ƙarshen duniya gaba ɗaya, azumin watan Ramadana yana nan, Allah ya wajabta shi. Kenan idan an fahimta, shi azumi fa ba ibada ce wadda mu kaɗai za mu taƙaita ko muka taƙaita da yinta ba. Ko wannan al'umma su yi ko ba su yi ba, to wasu al'ummomin sun gabata, kuma ba mu kaɗai aka wajabtawa yin wannan ainihin azumi ba. Malamai suna cewa wata hikima ta Ubangiji, ko da wani zai yi tunanin cewa shi azumi yana da wahala.
To duk wahalar abu in dai ya zama gamamme, kowa yana yi, to sai wahalar ta kauce. Ka lura da wannan? Duk wahala abu, in dai an ce abu yana da wahala, to idan kowa yana yin wannan abun, an naɗa kowa yana yi, to sai kaga abun ya zama mai sauƙi. Wannan ta sa aka mayar da shi azumin watan Ramadana wato wajibi ga kowa. Ko da ma wani zai tunanin ai ishi ruwa, ai wahala, sai ya tuno to ai kafin shi akwai waɗanda masha Allah tabarakallah sun yi azumin. Yanzu idan ka kwatanta malam, mu wannan al'ummar ta yanzu ai mun fi samun sauƙin azumi. A lokacin da sun yi azumi da tsananin zafin rana, sun yi azumi da rashin abinci mai kyau, sun yi azumi babu air condition, sun yi azumi ba wutar lantarki, sun yi azumi ba injin markaɗe, sun yi azumi ba injin blender, ba komai babu. A haka suka yi ta yin wannan azumin suka jure. To shi yasa malamai suka ce al'amru shaq idan amma sahula fi'luhu. Al'amari mai wahala idan ya zama wato gamamman abu, to sai kaga aiki da shi ya zama mai sauƙi ƙwarai da gaske. Kuma sahula ala nufus wa kana tumaniyatuha bihi akthar. Rai duka zai samu kwanciyar hankali, kuma sai kaga wato samun nutsuwa da ibada din wato wani abu ne wanda yake zai yawaita kuma ya faɗaɗa. Abu na biyu, yaushe aka farlanta azumi? Mu dai a cikin wannan al'umma mun yi bayani cewa a daman ana yin azumi, al'ummomi suna yin azumi waɗanda ba ni sunan shi suka gabace mu ba mu ba. To amma Allah ya farlanta mana azumi a wannan al'umma a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama a duniya gaba ɗaya, karmakalla, azumi 9 yi.
Azumi 9.
Shekara 9. Yawa, ma'ana sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallama tis'a ramadanat. Annabi ya azumci azumi shekara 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 9. Kuma alhamdulillah haka Allah ya ga dama. Yanzu wataƙila kai kayi sama da haka. Haka ne? To haka Allah ya so. Wataƙila ni na yi sama da haka. To amma annabi ya buga mana babi na misali, waɗannan watan shekaru guda 9 cur sai da annabi ya azumce su da shi da sabansa sallallahu alaihi wa sallama.
Amma malam, watakila kafin mu dan wuce wannan gabar, misali tunda akwai azumi da aka gabatar kafin lokacin a ɗorawa al'ummar manzon Allah azumin nan.
Sallallahu alaihi wasallama.
Manzon Allah yana yin irin azumin waɗancan al'ummar ne da suka gabace shi, ko kuma sai da aka farlanta azumin tukuna kafin ya ɗauka?
To eh, haka ne abin da ya zo a cikin riwaya, annabi sallallahu alaihi wasallam kafin Ramadan yana yin azumin Ashura. Eh, azumi na Ashura na 10 ga watan Almuharram, wanda har yanzu muna yin sa a babi na falala, a babi na neman lada. To wannan azumin da shi ne dole. To annabi ya yi shi sallallahu alaihi wa sallama. To amma da Allah ya saukar da watan Ramadana, sai ya zama wannan na Ramadan din shine sai ya zama wajibi, wancan kuma sai zama sunna ce mai ƙarfi, kuma ya sa mata lada mai tarin yawa. Duk wanda ya azumci wannan Ashura za a yafe mai zunubinsa, wato shekara guda za a yafe masa. Kaga wannan ba karamar falala ba ce ƙwarai da gaske. Azumin watan Ramadana dole ne, kuma azumin watan Ramadana rukuni ne daga cikin rukunan musulunci. Rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda 5. Malaman musulunci suka ce duk wanda ya musanta wajabtuwan azumin watan Ramadana to ya kafirta. Duk wanda ya ce azumi ba dole ba ne, shi ba zai yi ba, ba wajibi ba ne, ya faɗi wannan, to sunansa kafiri, ya yarda ya bar musulunci kawai, sai dai ya sake kalmar shahada. Sannan kuma duk wanda ya sha azumin watan Ramadana ba tare da uzuri karɓaɓɓe ba, amma ya tabbatar da wajibcin ainihin wato azumin, ya yadda azumi dole ne, amma saboda lalaci, saboda sakaci, saboda son zuciya da rashin tsoron Allah sai ya ƙi wannan azumi, amma shi in an tambaye shi ya san wajibi ne, ya san dole ne, to ya aikata babban zunubi wanda kuma dole ne alkali ko hukuma ta musulunci sai ta mai ta'aziri, kuma a faɗakar da shi, kuma a yi masa uquba, kuma wajibi ne a gare shi tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan wata bayan wajibcin da aka ɗora mana na yinsa, sai kuma annabi ya kewaye shi da bayani na falala masu tarin yawa, falala mai yawan gaske, wanda ya kamata idan mutum ya ji to sai himmata, sai ya ƙara himma da ƙoƙari wajen yin wannan azumi. Ya zo a riwayar Imam Abu Huraira, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisin, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana faɗa cewa idan Ramadan ya zo, idza jaa Ramadan Futtihat abwabul jannati wa ghulliqat abwabun nar, a wata riwayar abwabun niran. Idan Ramadan ya zo, Allah da ikonsa dukkan ƙofofi na aljanna gaba ɗaya sai a buɗe su. Duka ƙofofin aljanna Allah zai ce wa mala'iku a buɗe su gaba ɗaya.
An san yawansu?
Eh, aljanna tana da ƙofofi takwas manya-manya wanda masha Allah tabarakallah, akwai ƙofa da aka ware ma ta musamman ta masu azumi ne, sunanta Ar-Rayyan. Manzo Allah ce ba wanda yake shiga wannan ƙofa ta Ramadana ta Rayyanu in ba mutum mai yawan yin azumi na Ramadan da kuma sauran nafilfili ba. Allah shigar da mu aljanna ta wannan babbar ƙofa. Sannan duk ƙofofin wuta kuma za a rufe su gabaki ɗaya. Sannan shaidanu za a ɗaure su, shaidanu masu halakar da mutane, shaidanu masu sa ainihin mutane barna da fasadi, manya-manya daga cikinsu, kamar yadda riwaya ta zo ta ce manya-manya daga cikinsu, banda ƙananan. Shi yasa za ka ga wata hikima ta Allah, idan azumin watan Ramadana ya zo sai ka ga mutane sun gyaru. A lokacin ake cika masallaci saboda shaidanun da suke hana zuwa masallacin duk an ɗaɗɗaure su.
Su ne manya-manya.
A lokacin za ka ga wanda baya kyauta yana kyauta. A lokacin da za ka ga wanda baya sallah, wani za ka ga baya sallah ko a kasuwa ko a tasha ko a wurin aiki, amma wallahi idan Ramadana ta zo sai ga ya kama sallah saboda an ɗaure shaidanun da suke hana shi. A lokacin za ga marowaci, wani mai rowa ne amma zai iya cire kuɗinsa ya sayi wani abu ya ba wa mutane sadaka saboda Allah. To duka shaidanun ne aka ɗaure, wannan shine sirrin. Amma ana yin sallah da an saki shaidanun nan, to za ka zo ka tarar da masallacin unguwarku, wato yadda ka san warwaso aka yi malam, yadda ka san mutuwa aka yi. Wannan yana daga cikin abubuwan da malamai suke ta wa'azi, suke ta faɗakarwa, suna ta tsoratar da mutane a kula kada mutum ya zamanto abidu Ramadan, mai bauta wa watan Ramadan ba wai mai bauta wa Allah ba. Shi Ramadan ɗin shi ma watan na Allah ne. Allah ake bautawa a Ramadan, ba watan ake bauta ba. Alamar mutanen kirki, alamar waɗanda suka fi ƙarfin shaiɗan su ne waɗanda idan sun yi azumin su na watan Ramadan cikin ibada, to za su jure su ci gaba da yin wannan ibada ɗin ko da ba ta kai ta Ramadan ɗin ba yawa, amma ba za su daina yin bauta Allah ba, ba za su daina sallah ba, kuma ba za su daina yin sadaka da taimakon mutane ba. Da haka muna kira ga mutane don Allah, himmar da ake da ita a watan Ramadan ta zuwa masallaci akai-akai, ta taimakon gajiyayyu da talakawa da ba da sadaka, ta yalwata wa iyali, a yi musu cefane mai kyau, to wannan abu ne mai kyau. Wasu mata ma suke magana, suna cewa a Ramadana dai ana kyautata wa mata daidai gwargwado, ana cefane. Ce to ya kamata mu yi kira ga mazaje, don Allah maza ku ƙara kuɗin cefane idan Ramadana ya shigo. Mata suna kukan al'amura sun yi tsada, da haka kada mai gida ya ce iya kuɗin cefanen da yake bayarwa na kafin Ramadana shi zai ci gaba da bayarwa. In kana ba da 5,000, to yanzu ka ninka albarkacin watan Ramadana, duk wata ka ba da, duk kwana 10 ka ba da 5,000, kaga 15,000 kenan. A yalwatawa iyali su ci mai kyau, su sha mai kyau, su karya ƙashi, wato a more. Wata ne na yunwa da ishirwa, to ana so in mutum zai buɗe baki, ya buɗe baki da abu mai ɗan garɗi-garɗi da abu mai ɗan daɗi-daɗi. Zaka kuma su ma bai kamata a ce yalwata wanda ake yi da shari'a ta ce a yalwata a watan Ramadan a manta da iyali ba. Wannan abu ne mai muhimmanci. Kamar kana so ka ce wani abu.
Malam, daidai lokacin da muke kallon wasu daga cikin falalan nan ta Ramadan, akwai wasu daga cikin abubuwa da al'umma musamman na wannan lokaci suke yi. Za ka samu mutum a wannan lokaci ko kuma an shiga cikin wata na Ramadana, amma kullum wayarsa tana hannunsa. Kuma wataƙila ba abubuwan da suka dace yake kallo ba. Ya shagalta da abin da suka shafi abu ne na falaluwa na rayuwar duniya da sauransu. Wani irin kira za a musu?
To, magana ta gaskiya, yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a kula da shi. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a hadisin Imam Muslim ne shi ma, idan Ramadana ta zo, futtihat abwabu ar-rahma, Ana buɗe ƙofofin rahama gaba ɗaya. A waccan riwayar ta Muslim ɗin ne ya ce futtihat abwabul janna. A wannan riwaya ta biyu ya ce futtihat abwabur rahma. Yace wa ghulqat abwabu jahannam, ana rufe ƙofofin jahannama, wa sulsilat shayatin, ana ɗaure shedanu. To yanzu ya kamata a ce irin wannan lokaci da aka buɗe ƙofofi na neman rahama da jin ƙai, mutum ya zo ya buɗe wayarsa yana kallon kaɗe-kaɗe, yana kallon waƙe-waƙe, yana kallon raye-raye. Abin da ka faɗa, wato ko da ke kai ma ɗan uwa ne, kana cikin al'umma, kana rayuwa da su, duk da gidan rediyo kake yi ne, amma dai wannan shine blueprint, kyakkyawan misali na haƙiƙanin abin da wannan al'umma take fama da shi. Kaga wannan wayar, kaga waya a watan Ramadana, wallahi tana halakar da mutane da yawa. Maimakon mutum ya kunna tafsiri ya ji, ko ya buɗe gidan rediyonsa ya ji wa'azi da aka saka, ko ya kalli wa'azi, ko ya kalli fatoyi na malamai da ake yi, sai ka ga kallon kiɗa, jin kiɗa, waƙe-waƙe, duba tsiraicin mata. Subhanallahi alazim, kai ka ce ba wata Ramadan ake ciki ba. To wannan misali ne na wato waɗanda Allah bai ba su wannan rabauta da wannan jin ƙai da wannan rahama da aka ware a wannan watan Ramadana ba. So ina kira ga al'ummata, lalle ne kowa ya sauya, ya canja mu'amalarsa da wayarsa a watan Ramadana, musamman sakaci da ake yi na kallace-kallace da jin kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Haɗari ne a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, amma haɗarinsu ya fi girma a cikin wannan wata na rahama, wata na jin ƙai. Annabi ya ce an buɗe fa ƙofofi na rahama, za fa a buɗe ƙofofin rahama a cikin watan Ramadana. So ashe yana da kyau, ya ku ‘yan uwana, cikin hikima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ku yi ƙoƙari ku amfana da wannan rahama da jin ƙai da manzon rahama sallallahu alaihi wa sallama ya yi mana ainihin wato bayani. Kuma cikin hikimar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mana wato shi azumin watan Ramadana ibada ce da Allah yake ninninka ladanta. Kada mutum ya ɗauka cewa ba ni sunan shi, wato wai ibadar da ya yi a wajen Ramadana da cikin Ramadana wai duk ɗaya ne. Ba ɗaya ba ne. Ai ninki ne ake ninninkawa mai tarin yawa, ba kaɗan ba. Shi yasa ake so ka yawaita nafila a cikin watan Ramadana, ka yawaita karatun Ƙur'ani a watan Ramadana, ka yawaita salatin Annabi a watan Ramadana, ka yawaita zikiri a watan Ramadana, ka yawaita bayarwa a watan Ramadana, saboda za a ninninka maka aikin ladanka. Yanzu misali ga abubuwan alheri da Allah ya hore mana a wannan wata: buɗe baki. Duk mutumin da yake azumi, in ya zo buɗe baki, to za ka ga yana tanadi na musamman. To buɗe baki kuma rahama ne a cikinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan musulmi ya azumi ya zo ya buɗe bakinsa, to yana da farin ciki guda biyu. Lahu farhatani, as-sa'imu lahu farhatani. Mai azumi yana da farin ciki guda biyu. Farin cikin farko inda fitrihi, lokacin da zai sha ruwa. Farin ciki na biyu yayin da zai gamu da Allah Tabaraka wa ta'ala. Lokacin da kake shan ruwa, duk mutumin arzikin yana shan ruwa sai ji daɗi. Kana sauƙi azumi da ka sha ruwa ka ci abinci, sai ka ji wani farin ciki. To wanda zaka gamu da shi a wajen Allah ranar tashi alkiyama ya wuce wannan. Sannan akan shan ruwan, Annabi kuma ya faɗa wa wanda ya taimaki wani ya sha ruwa, man fattara sa'iman, duk wanda ya shayar da mai azumi, Allah zai ba shi lada cikakke irin na mai azumi. Yanzu yau da Allah zai taimake ka, kai tanadi ka sai buhun dabino. Kai ɗin nan ka tanadi kuɗi ka sai buhun dabino ka ajiye a gidanka. Ka ce ka taho rediyon Arewa, kana zaune kana aiki, amma kana so iyali su yi aikin Allah. Kullum a ɗauki kwano ɗaya a kai masallacin unguwarku, ko akwai a kai a rabawa makota, ko a ƙofar gida. Duk mutumin da ya ci dabino ƙwaya ɗaya cikin dabinon da ka bayar, to kana da ladan azuminsa.
Ladan azuminsa.
Complete.
Ko guda nawa za a basa?
Ko guda nawa. Yanzu malam, ka duba irin wannan alheri da mutane suka manta. Abin tabbaya yanzu duka duka malam, buhun dabino malam nawa ne?
Ko naira nawa ne ake sai da shi, masu halinmu da wanda suke da rufin asiri. Yanzu mutum ƙaramin ma'aikaci ma ai zai iya rufe ido a shekara ya tara kuɗin buhun dabino. Ka duba malam, har yau a masallatanmu akan dabino wawa ake. Har yau, har gobe, inda za ka je masallaci kana ba da dabino ƙwaya uku uku a sahu sahu, wallahi kafin ka ƙarasa wani zai miƙo ci miƙo mun nawa nan. Har yau wannan al'ummar tawa, pure water, ruwan sanyi da zaka zo kana ɗauka kana bayarwa, ko a bakin titi zaka tsaya kana rabawa, wallahi malam, mutane suna tsayawa su karɓa. Kunu da zaka yi, koko da zaka yi, ƙosai. Yanzu mutum musulmi ba zai iya sayan buhun wake ba, ba zai iya sayan jarka ta man gyaɗa ba, ba zai iya sayan kwalin magi ba, ba zai iya ɗaukan mace wata bazawara da take zaune ba ta da aikin yi, ko ta tsohuwa tana zaune, duka duka bika ba ta bai fi 5,000 ba, ka ce ta rinka toya ma kosai ana raba a unguwa. Yanzu mutane ba za ku iya wannan ba. Sai a zuba ido, kowa yana jiran wai sai wani babban attajiri shine zai siyo kayan abinci ya kawo yana raba mutane.
Daidai lokacin da mabukata suke ƙara yawa a ɓangarori daban-daban na ƙasar nan.
Na'am.
Mai sauraro, daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo kake sauraron mu a cikin wannan shiri na Tuwo a Ƙwarya, inda a wannan makon muke kasancewa da Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, kuma muna kallon falala ta watan Ramadana da kuma abubuwan da ya kamata a ce al'umma su kasance suna yi. Za mu ji ga sashinmu na karɓar talla, insha Allahu idan muka dawo za mu ɗora akan wannan tattaunawa. Kuma kamar yadda muka shaida maka, kai ma mai sauraro, za mu buɗe layukanmu na waya domin yin tambaya ko kuma tofa albarkacin bakinka, musamman akan wannan tattaunawa da muke yi da Akaramakallahu. Ake nufi da Ramadana da kuma wasu daga cikin muhimman abubuwa da ya kamata a ce al'umma su kasance suna yi, musamman a wannan wata da muke fuskanta. Akaramakallahu, akwai ɗaya daga cikin matsaloli da al'umma suke fuskanta a daidai wannan lokaci, musamman matasanmu.
Na'am.
Yawanci za ka samu da daddare sai a baka dama kamfanonin waya da sauransu, irin kiran waya kyauta ɗin nan, ko kuma a baka dama na yin kallo kyauta a wannan lokaci. Ɗaya daga cikin lokaci da ya kamata a ce watakila ya kamata matashi ko kuma al'umma su kasance suna wajen bautar Ubangiji da sauransu, amma sai a shagala da irin waɗannan abubuwa. Ban sani ba malam, wani irin kira zai wa al'umma, musamman matasa, akan irin waɗannan abubuwa?
To, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A hakikan gaskiya, kusan duk shekara muna haɗuwa da fatawowi da tambayoyi da ake ta yi dangane da ba ni sunan shi, wato wannan musiba da ta faɗo cikin wannan al'umma, musamman cikin matasa, a kwana ana buga waya, musamman tsakanin budurwa da saurayi ko bazawari da bazawara. Musamman matasa sun fi zama wato victims, ko in ce waɗanda suke sun kamu shafan su wannan al'amari. Na farko abin da ya kamata mutane su gane shi ne, duk abin da aka ce akwai alheri da albarka a ciki da rahama da jin ƙai, shaidan fa bai zai bari ka same shi ba. A yayin da za su zo suna kwana suna buga waya, mutum ya kwana yana buga waya yana hira da yarinya, amma sai ya makara sallah asubahi, ko ma bai zai je asubahin ba. A yayin da zai kwana, yana da lokacin da zai kwana yana buga waya suna maganganu na batsa ko maganganu na son zuciya ko maganganu na tada sha'awa, a lokacin da Allah tabaraka ta'ala yake saukar da rahama da jin ƙai, shi kuma an kwashe masa rabo, bai da amfani, bai amfana da wannan rahama din ba. Kuma ina kira ga su matasa su sani cewa akwai abubuwan da ake yin su fa don a taɓar da su ne. Sai ka tsaya ka tambaya ka ga wai me yasa aka yawaita ba da daman free call ɗin nan a cikin watan Ramadana? Me yasa? Saboda tsabar wanda suke bayarwa suna son Allah ne? Tsabar son Allah da manzon Allah yasa suke bayarwa? Ko dai shagala ce ake so, tunda an gane Allah zai muku rahama, zai muku jin ƙai, zai taimake ku, bari a shagaltar da ku da yadda za a haramta muku samun wannan rahama da jin ƙai? Ya kamata mu yi wa kanmu tunani, mu yi wa kanmu wato lissafi. Ba wai komai ne in aka kawo mana shi mu za mu ɗauke shi da kallo ɗaya ba, sai mu kalle shi da different angles, wato ɓangarori daban-daban daban. Me ake nufi da wannan? Me ake nufi da wannan? To hasara dai ta ƙare hasara ga wanda ya bari duniyarsa ta rinjayi lahirarsa, wanda ya bari akan neman duniya da jin daɗin duniya ya haramta wa kansa samun aljanna.
Da yawa ana samu kaga yarinya budurwa malam ta kwana tana hira, kuma hirar ta fitina malam, ba wai gaisawa ba fa, a'a, a yi ta maganganu na tada sha'awa.
Ai malam, in dai za a tattauna watakila a wuce minti 5, minti 10 ana tattaunawa, ai dole a wasu abubuwa
Ƙwarai kuwa, sai an shiga wasu abubuwa. Gaskiyarka, gaskiyarka. To wannan yana cikin shagala, kuma yana cikin taɓewa, kuma wallahi ba ƙaramar fitina ba ce. Amma dai ni a nan ina kira ga iyayen yara su sa ido akan 'ya'yansu, su kula da 'ya'yansu, su kula. Sannan abu na biyu a wannan gaba da nake so in kira gare shi shine muhimmancin Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadana. Muhimmancin Alƙur'ani a cikin wannan wata na Ramadana. Shi dai wata Ramadana dama watan Ƙur'ani, shahrul Qur'an ake ce da shi. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Watan Ramadan shine watan da Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa, unzila fihi alquran. Kuma wata ne wanda yake shiriya ne ga mutane, a shi Alƙur'anin shiriya ne ga mutane, kuma aka saukar da shi a cikin wata mai albarka, watan alkhairi. Don haka aka ce ana so a ninninka karatun Ƙur'ani da aka saba, kowa a gan shi da ƙur'aninsa, kai kanka nan a ganka da ƙur'aninka a gefenka a nan gurin, don kada ka shagala. Lalle ƙwarai da gaske ƙur'aninka yana gefenka, ko dai a waya ko kuma a takarda. Da an samu dama, izifi ɗaya ne za a karanta, izifi biyu ne, Allah sa musu albarka. Amma mutum ya zauna dinkin a toshe baya karanta Ƙur'ani a cikin watan Ramadana, a ina bayan Allah na ƙwarai sauka ba ɗaya ba, ba biyu ba, barkatai suke yi. Shi yasa zaga ai ko masallatan mu zaga an himmata wajen sauke Qur'ani. A ce mutum masha Allah ya tsaya ana tare da shi an sauke Qur'ani na wannan yana da falala. So muna kira ga matan aure a gidaje, kada aikin gida ya haramta muku ko ya hana ku karanta Qur'ani a watan Ramadan. Muna kira ga ɗalibai 'yan makaranta, kada karatu a makaranta, a jami'a ko a kwaleji ko a sakandare ya hana ku karanta Alƙur'ani a watan Ramadana. Kowa ya tanadi ƙur'aninsa da zai ninninka karatu a cikin wannan wata mai zuwa, watan albarka. Allah sa muna daga cikin masu yi. Abu na gaba shine abin da ya shafi wato taimakon gajiyayyu da agazawa masu ƙaramin ƙarfi a cikin wannan wata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya buga mana kyakkyawan misali. Hadisi ya zo, kana sallallahu alaihi wasallam ajwadun nas. Manzo Allah shi yafi kowa kyauta. Wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Mafi kyautar Annabi sallallahu alaihi wa sallama tana bayyana ne, yawan kyautarsa tana bayyana ne a cikin watan Ramadana. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Annabi yana ba da kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Yu'ti ata, yana ba da kyauta kan rihil mursala, yadda ka san iska. Ka san iska idan ta zo kowa ba shi take ko? To Annabi in ya zo kyautarsa a Ramadana kowa bayarwa yake, cirewa kawai, infaki, ciyarwa, ciyarwa. Don haka muna kira ga al'umma, ana cikin matsi, ana cikin buƙata, mutane abincin da za su ci a yau su sa a bakinsu tashin hankali ne. Don haka duk wanda Allah ya hore masa ya samu dama zai iya sayan buhun shinkafa ɗaya, daga ɗaya har zuwa buhun shinkafa miliyan, iya daidai gwargwadon wanda za ka iya bawa. To wallahi mu sa kuɗi mu saye ta tun ba su ɗaga mata kuɗi ba. A sayi shinkafa a raba mutane.
To su ma 'yan kasuwan malam, ga irin halin da yaushe suke saka mutane. Yawancin lokuta idan wasu bukukuwa musamman na ƙarshen shekarar miladiya suka zo, zaka ga kaya da dama rage su ma hasali ake a kasuwanni. Amma zaka dinga mamaki idan bukukuwa suka zo na wannan lokaci, Ramadana, sallah ƙarama, sallah babba, komai sai ka ga yana tashi.
Wato wannan gaskiya ne, haka ne. Idan ana wato in ana magana a nan, to ya kamata a duba wani ɓangare. Yanzu kaga kullum malamai suna ta magana masu kuɗi su cire kuɗinsu su bayar. To aje masu kuɗi sun amsa, wasu sun amsa. To amma a cikin 'yan kasuwa, wasu a cikin 'yan kasuwa akwai ɓata gari waɗanda wallahi halinsu bai da kyau malam, ɗabi'unsu ba ɗabi'u ne na ƙwarai ba. Mun sha faɗa muna maimaita, a ƙasar nan muna zama da waɗanda ba musulmi ba, muna jin ana bikin Kirsimeti, muna gani a kasuwanni malam ana discount, ana rage farashin kayayyaki saboda albarkacin Kirsimeti. Wasu shagunan a manyan garuruka 50% suke rage, 50%, wasu 30, wasu 10%.
Amma abun mamaki, abun mamaki, abun tausayi, wannan al'umma tawa, a lokacin da wannan wata yake cike da tausayi da rahama aka ce a bayar a taimaka, a lokacin da ake ta wa'azi masu hali su cire kuɗi su saya, a lokacin su kuma wasu, yawa ina faɗa, wasu daga cikin 'yan kasuwa suke tsuke aljihunsu, suke da mummunan nufi, suke ɓoye kaya. An ɓoye mai, an ɓoye siga, an ɓoye taliya, an ɓoye shinkafa kaza, an ɓoye hatta irin 'yan flavor flavor abubuwan da ake sha, ake ɗan abin buɗe baki da shi, duk a ɓoye. An yi mummunan nufi, lemo a ƙara masa kuɗi, ayaba a ƙara masa kuɗi, shinkafa a ƙara mata kuɗi, taliya a ƙara ma, wai duka saboda Ramadana ta zo, saboda an san ana da buƙata. Yaya za a yi kasuwancin ka yi albarka? Yaya za a yi ɗan kasuwa mai irin wannan ɗabi'a ta rashin tausayi, mai ɗabi'a ta rashin jin ƙai, kai da ake so ka cire kuɗinka ka bayar ka sauƙaƙa, wai kai za ka matse ka yi tsada saboda ka samu kuɗi? Me kake nema? Iyakacin abin da za ka yi da kuɗi, ka hau mota, kowa na hawa mota, ka auri jar mace, ‘ya'yan Fulani ma jajaye ne, kyawawa ne suna, a ƙauye ma ana samun jajayen mata. Ka ci abinci, kowa ma yana ci daidai gwargwado. Ka je Ingila, kowa ma yana zuwa. Ka je kaza, yawon duniya za ka gama yawace yawacen ka, ciwon hawan jini ya zo ya kashe ka, ko ciwon suga ya kashe ka, ko ciwon kafa ya kashe ka, ko damuwa ta zo ta kashe ka, ko bakin ciki da asara ya zo ya same ka. Menene wai mutane suke da buƙata na tsananta wa 'yan uwansu, ku sha jinin talakawa a watan rahama da jin kai? Me jama'a suke nema ne don Allah? Wannan abun yana wato abin da zai baka tsoro a ba ni sunan shi, wato duk shekara ana ta wa'azi a kai, amma kuma wallahi malam sai an samu masu yin wannan al'amari. Ka je ka nemi wani abun ma ka rasa shi ma malam. So muna kira ga 'yan kasuwa, ku ji tsoron Allah tabaraka ta'ala. Mun sani akwai mutanen kirki a cikin ku, kuma muna kira ga masu manya-manyan kamfanoni na harka, dan wani lokacin bai kamata ba a rinka magana akan ƙananan 'yan kasuwa masu wato masu karɓan kaya suna sayarwa. A'a, kamfanonin, masu kamfanin siga, ku ji tsoron Allah. Masu kamfanin fulawa, ku ji tsoron Allah. Masu kamfanin taliya, ku ji tsoron Allah. Masu kamfanoni na shinkafa, ku ji tsoron Allah. Masu kamfanoni na mai, wanda kuke odar mai, kuna shigo da mai, kuna sai da mai, ku ji tsoron Allah. Mu ga canji a wannan wata na Ramadana mai zuwa, mu ga tausayinku masu manya-manyan kamfanoni. Allah ya ba ku arziki, kuna da ba ku kaɗai, kuna da diloli waɗanda suke kula da harkar ku. Allah ya tsallakar da ku daga babin talauci, Allah ya tsallakar da ku daga babin buƙata, Allah ya tsallakar da ku kaza. Yanzu ba ku da sakayyar da za ku yi wa Ubangijinku tabaraka ta'ala, sai ku tsananta. Bayan arzikin ya baku, ya baku gidajen zama, ya baku mata, ya baku ‘ya'ya, ya baku motoci, ya baku kamfanoni, ya baku jari, ya baku yara, ya baku, ya baku, ya baku. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku irga ni'imomin Allah a kanku, ya ku mawadata, ya ku masu arziki, ya ku waɗanda kuke da kamfanoni da manya-manyan 'yan kasuwa, bayan wannan arziki da Ubangiji ya muku, kuma har yanzu bai ishe ku ba, sai kun matse talakawa, sai kun takura talakawa, sai kun sha jinin talakawa. Me ribar Ramadana za ta ƙara muku? Wace riba ce za ku samu a watan Ramadana sama da ribar da kuka samu a tsawon shekara guda? Da haka muna so mu ga tausayinku, muna so mu ji manya-manyan kamfanonin, mu ji babban mai kamfani kaza ya ce ya sanar a rediyo, a sanar a kafafen yada labarai, ya ce ni wane wane mai kamfani kaza, saboda albarkacin zuwan watan Ramadana na ba da discount ɗin shinkafa ta 50%. Kuma lalle hukuma ita kuma ta sa ido, duk ɗan kasuwan da aka yana sai da shi sama da wannan, a kama shi. Mai kamfani na mai ya ce na ba da discount ɗin mai na da nake sayarwa na kamfani kaza 30%, na rage kuɗin taliya 30%, 70%, kaza kaza. Wallahi in kuka ɗebi tireloli ma kuka raba wa mutane a cikin arzikin da Allah ya muku muka sani, wallahi ba za ku ragu da komai ba. Wallahi da za ku zo kuna bi, kuna bin talakawa, kuna raba musu tirela tirela na shinkafa, tirela tirela na taliya, ba abin da za ku samu sai alheri da albarka. Ina muku albishir da hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa kullum Allah ya wakilta wasu mala'iku da suna yin addu'a ga waɗanda suke bayarwa. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Ubangiji, duk wanda yake bayarwa, ya Allah ka maye masa. Haka mala'iku suke addu'a, duk wanda i bayar, idan ka cire ka bayar, sai Allah ya ce a ninka maka. Kuma wani abun mamaki malam, duk abin da ka ɗauka ka bawa Allah, In Allah ya so ya yarda, kafin ka mutu sai kaga Allah ya ninka maka abin da ka bayar. Wa ati mumsikan talafa. Mala'ikun nan suna addu'a, suna cewa ya Ubangiji, duk wanda ya riƙe irowa ya ƙi ya bayar, ya Allah ka ɗora mai asara. To shi yasa za ga Allah yana jarraba wasu motoci, tireloli su ta faɗuwa suna ƙonewa, wasu kuma a sace su, wasu kuma direba yayi kaza, ko kuma hasara a kamfani, ko mutum ɗaya sai ka yayi rubda ciki ya saci kuɗi miliyan 370 shi kaɗai, wancan ya cire naira miliyan 80 ya cinye, wancan dilan ya cinye miliyan 300, wancan ya cinye miliyan 1000, wancan ya cinye kaza. Haka Allah zai ta jarrabar ka da asara da ainihin wato ka kasa gane wai meye dalilin da yasa kuɗaɗen ka nan suke tafiya. Saboda me? Baka taimaki Allah ba, baka taimaki addinin Allah ba, baka taimaki mutane ba, baka taimaka wa waɗanda suka ta dalilin suka samu arzikin ba. So muna kira ga waɗanda suke masu hali, do Allah, da manya-manyan wato masu kamfanonin nan na waɗannan, duk an san su gaba ɗaya, kowa ya san su a Najeriya, masu kamfanin kaza, kamfanin kaza. So da ku muke, Allah ya isar da saƙon nan zuwa gare ku, ku taimaka, ku rage farashi ba ku ƙara farashi ba. Kuma idan farashi ya ƙaru a kasuwa, ku fito ku yi bayani, ku ce ku fa ba ku ƙara kuɗi ba, balma kun rage percentage kaza. Mu ga wannan, sai mu yi muku addu'a a cikin masallatai, sai mu yi muku addu'a a tahajjudinmu da tarawihinmu, sai mu ta roƙon Allah, Allah ya tsare muku asara, sai mu ta gaya mutane mu ce wannan kamfani ne mai albarka, mai tausayi, mai jin ƙai, saboda yana tunawa da mutane a cikin watan Ramadana. Kuma ya kamata manyan 'yan kasuwa mu yi ta ganin bonanza, Ramadan Karim, Ramadan Karim, Ramadan. Mu je ƙofar shago mu ga an sa katuwar banner, Ramadan Karim 50% discount, Ramadan Karim 30% discount, Ramadan Karim 10% discount. Ku ga yadda za a yi muku layi.
Kowa yana ta ragewa al'umma.
Kowa, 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 kowa kaga ya amfana. So muna fatan do Allah malam a taimaka. Akwai wani abu mai muhimmanci, malam.
Na'am. Kuma mai sauraro, a daidai wannan lokaci kai ma za mu baka dama domin ka shigo ka wa malam tambaya, musamman a kan abubuwan da muke tattaunawa. Kuma maza za su biyo ta 0644609503 da kuma 0644609504 da ma 0644609555 da kuma 0644609506. Sai mata za su biyo ta 0644609557 da kuma 08126141931. Malam, me kake so ka ƙara?
A ƙarshe, abin da nake so na rufe da shi a ƙarshe shine, malam, hatta masu abin hawa fa da suke zirga-zirga local running a cikin gari, sai ga suna ƙara farashi da yawa an sha.
A cikin gari. Lokacin harka ya zo.
Eh, musamman idan dab da magariba ta zo, mutane suna haba-haba za su tafi gida su sha ruwa, wallahi sai ka hau abin hawa, malam, sai inin kama kuɗi. Wannan al'umma, ya ilahi, ya subhanallah, ina tausayi, ina jin ƙai. Yanzu mai bautar Allah, mai ibada, saboda ya matsu yana so ya je gida ya sha ruwa da iyalinsa, za ka ƙara masa kuɗi. Wannan ba daidai ba ne. Da hakan kuma muna kira ga mutane a raya masallatai, sallolin tarawihi. Alhamdulillah, bana dai babu corona. Eh, insha Allah, Allah ya wullar da ita can ta tafi. Eh, mu samu dama.
Sun fara shigowa.
Eh, insha Allah.
Suna da tambaya da sauransu. Mita 93.